يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. No. To, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun tsaya jiya muka ce mu kwana a wajen shiga gidan aljanna ko? Wa innal ladhina, kar mu kwana a daji. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati an sirati lanakibuna. Waɗannan da ba su yi imani ba, ba su gazgata ranar alƙiyama, ba su gazgata hisabi ko azaba da Allah yake wa masu saƙo, suna kaucewa ga barin bin Allah da bin Annabi Muhammad. To shi idan zuciya ta ƙeƙashe, ta yi tsatsa, kalla bal rana ala qulubihim, ba ta jin komai. In za ka kwana kana mata lallashi lallashi, ina ba za su yadda ba. Komai sai Allah ya yadda. Kai da ka karɓi kalmar shahada, ka gode wa Allah da Allah ya maka baiwa. Wanda bai karɓa ba, ka yi masa addu'a ta alkhairi, Allah ya ganar da shi, Allah ya sa ya fahimta ya karɓa. Walau rahimnahum, Allah ya ce da za mu ji kansu, su waɗannan shakiyan masu ƙaryata Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kashafna ma bihim min durrin, muka yaye musu halin da suke ciki na fari da wahalar ta same su da bala'i da Allah ya haɗa su da shi saboda ƙin musulunci. Da zan yaye musu, lallaju fi ɗuguyanihim ya mahuna, sai su ƙara kutsawa cikin ɓarnar tasu, sai ce ai dama duniya ce haka, mai yayi ce, na gaba ya koma baya. Ba za su lura cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala irin wannan baiwa da ya musu ya kamata su dawo ga Allah ba. A'a, to kullum lokacin da Allah ya shimfiɗa wa bawa daɗi ya kangare, ana nan ana tafiya, Allah ya haɗa shi da damuwa. Wannan damuwar da Allah ya haɗa shi da ita, ba zai tsaya yi la'akari da cewa saba wa Allah ne ya jamar wannan ba. To da kuma Allah zai jarraba shi yaye ma damuwar, to sai ƙara kutsawa cikin saba wa Allah. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
ولقد أخذناهم بالعذاب. Allah ya ce hakika mun riƙe waɗannan kafirai, mun haɗa su da tsanani da wahala, mun haɗa su da yunwa, mun haɗa su da fari. Allah ya riƙe ruwan sama, aka yi musu fari, suka dinga cin kashi, suka dinga ci don wahala. Amma famastakanu li rabbihim, ba sun kui da kai ga Ubangiji ba su ga girman Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa ma yatadarra'un, ba su kuma nemi Allah ya share musu wannan bala'in ba. A'a, sai suka miƙe suna kutsawa cikin girman kai da ƙiyayyar Alƙur'ani. Na'am.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin. Allah ya ce har idan muka buɗe musu ƙofa ta azaba mai tsanani, al'amarin alƙiyama ya zake masu, Allah ya haɗa su da wata irin azaba wanda ba su kawo a ransu za su gamu da irin wannan bala'in ba. Idahum mublisuna, sai ga suna yanke ƙauna daga dukkanin alkhairi. To kullum in kaga kana saɓo, Allah yana ƙyale ka. Kana saɓo, Allah yana ƙyale ka. Istidraji yake maka. Lokacin da mai mulki yake cutar talakansa, yake mar zalunci, mulkin yana bunƙasa, mulkin yana ƙaruwa. Lokacin da ɗan kasuwa yake cutar mai siyan kaya a wajensa, dukiyar tana ƙaruwa. Lokacin da mai awo yake cutar da wanda ya zo yin awon, dukiyarka tana ƙaruwa. Lokacin da wani ya je siyan kaya mai kyau, ka haɗa masa mai kyau da mara kyau ka gwamutsa, kana ganin kamar ka zalunce shi, Allah ba zai ƙyale ka ba. To ran da fa Allah ya kama ka, sai ka goma ce kiɗa da karatu. Yana yiwa ka mutu da dukiyar, da kamfanin, da gidajen, da 'ya'yan, ɗanka ya zame maka jaraba. Dukiyar da ka bari ya ɗiba ya yi abin da ransa ya ga dama da dukiyar, ya sha giyarsa yadda ransa yake so, ya yi zinace-zinacensa, ya cace, ya ta abin da zai, kuma shi ya gaji halas, kai kuma kakon ciki. Shi yasa ake buƙata idan Allah ya ma baiwa, ka nuna wa Allah ka gode, ba da baki ba, a'a, ka nuna wa Allah godiyar, ka ciyar don Allah, ka shayar don Allah, ka tufatar don Allah, ka karanta Alkur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah, ka yi ayyuka masu albarka. In kana wannan, ka yi sa'a. To da yawa waɗansu ba za su dawo ga Allah ba sai rai ya zo fita, warta fata saƙu bisa. To a nan ne ake haɗarin. Ila rabbika ila fala sadaka wala salli, ba sadaka ba sallah, walakin kazzaba wata walle. An ƙaryata Alƙur'ani, an ƙaryata Annabi Muhammadu, malaman da suke karatun sun zama abokan gaba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya mana gafara. To Allah ya ce mana ko Hatta iza fatahana alaihim baban za azabin shadidin iza hum fihi mublisuna, sai ga suna masu yanke ƙauna daga rahamar Allah, kuma sun tabbata Allah dankar da ya musu ba zai ƙyale su ba.
حتى إذا فتحنا عليهم.
To kuma da na sani ba ta da amfani. Yanzu ake so ka yi da na sani. Tuba annadamu ala ma fata, wanni yato Allah ya gudu ila zambin ko fi ma me fi ma baqiya alaihi min umrihi. Annadamu ala ma fata, kai tunani irin abin da ya kubuce ma, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, duk wannan manta da shi. Wani ya tambayi Annabi ya ce, ya Rasulullahi, ya za mu yi in gashi mun tuba mun musulunta, ya za a yi ya Rasulullahi, na yi sabo, na yi kaza na. Annabi ya ce, habawa ne, ai tuba yana warware abin da aka yi na baya. Ya ce, ya Rasulullahi, na yi manyan zunubai fa, na yi manyan laifuka fa, na yi kaza. Ya ce, ina, duk Allah ya gafarta ma. Lokacin duk da kai tunani tsakaninka da Allah, ka ce Allah na tuba, sai ya karɓe ka, sai gafarta ma. Tsakaninka da wani ne in kai ƙoƙari ka mayar masa da haƙƙinsa. Idan baka san shi ba, ka zalunce shi, yi sadaka da wannan abin. Idan babu kuɗin da za ka yi sadakar da wannan abin, nema masa gafara gurin Allah. In kai dace, alƙiyama in ta tsaya, Allah sai daidaita ku. Domin kada ka zama matsiyacin lahira. Matsiyacin lahira wanda za ka taro salloli a duniya, azumi, sadaka, ciyarwa, ayyukan alkhairi, amma kana alkhairin kana zaluntar bayin Allah, kana alkhairin kana cuta, kana alkhairin kana kaza, kana kaza.
Kana ganin kamar ba abin da Allah zai ma. Ka mutu, alƙiyama ta tsaya, ga tilin alheri. Wani ya zo ya ce, ya Ubangiji, ya fa cuce ni. Allah ce, ina sane, ku ɗebo sallasa ku biya. Wani ya zo ya ce, Allah ya cuce ni ba. Allah ce, duk na sani. Ana ɗiban sallah ta ƙare, ana ɗiban azumi ya ƙare, duk wani aikin alherin ka ya ƙare, ba ka ka zama fanko matsiyaci. Wani ya zai ce, Ubangiji, ni ma. Allah ce ba shi da komai, kawo laifinka a ɗora masa. A nan ne ya ga manzo Allah ya hawaye, ce, Ubangiji, a ɗauki laifi naman a ɗora masa. Kai cutar da kai, kana ta murna, kana ta farin ciki. Shi yasa muke gargaɗin 'yan uwa, 'yan uwa masu madafin iko, ai hattara da cutar da bayin Allah. Kada ka yadda talakanka yana maka Allah ya isa. Kar ka yadda ka hana talakanka bacci. Kar ka yadda ka hana talakanka kwanciyar hankali. Amma kana kuma da yadda za ka yi mar, kana da yadda za ka kwantar mar da hankalinsa, kana da yadda za ka ɗauke masa damuwa da baƙin ciki. A asibiti ne, a makaranta ne, a gona ne, a kan hanya ne, a fitila ne, a ruwa ne, a menene. Tun da kana duk kowane mai mulki yana da wakilai. Ku wakilan, ku ji tsoron Allah. Wanda ya ɗauke ka ya baka wakilcin ruwa, ya faɗa ka da aiki. Wanda ya baka wakilcin ilimi, ya fi baka amana. Wanda ya baka wakilcin gona, ya fi baka amana. Wanda ya baka wakilcin a lafiya, ya baka amana. Karka ce ne shugaban ƙasa shi kadai, a'a, yana da ministoci a saurara. Kada ka ce gwamna, kada ka ce kwamishina, kada ka ce famanan sakatare, a'a, har suto ɗin da kake, har suto, har supermarket ɗinka, akwai wakilinka a wajen. Duk mai mulki yana da advisor, mai ba shi shawara akan abu kaza. To ya rage naka, ya kirawo ka ya nuna maka ban shawara akan kaza, to ka ba shi yaƙi ko ka ƙi ka ba shi. In ku ka ba shi yaƙi, sauka. Shawara akan lafiya, ranka daɗe, babu magani a asibiti, ba magani a asibiti, ba magani, ba allura, ba kaza, ba kaza. Ya ce to naji. Ka kuma dawa gobe, ranka daɗe, na gaya maka shekaran jiya, ka je da kanka gani, babu. Yace kai ba za a yi ba. To inda gaske ne, sauka. Ya baka amana ta ilimi. Malamai ba sa zuwa aji, yara ba banci, ba littattafan rubutu, ba na karatu. Ka je ka gaya mar, ah, ya ce ba za a yi ba. Inda gaske ne, sauka. Amma ba ka gaya mar ba, bai san abin da ake ba. Yanzu nan masarautar waye? Mai martaba Sarkin Kano. Nan masarautarsa ce, nan Fage Local Government ko daga nan Hatsanyawa. A da yake an raba nan banda Tsanyawa ko kada je in yi kuskure, tunda an raba, akwai Bici da Karaye da Rano ga Kano. To daga nan da iya abin da mulkin Sarki Aminu Ado Bayero ya je, ai kaga baya wajen. Ɗazun da nake ji labarin rasuwar mahaifiyarsu, da shi da Sarkin Bici, mahaifiyarsu Allah ya mata rasuwa ɗazun nan. Ana ganin za a kawo ta, za a yi jana'iza gobe nake tsammanin Lahadi ko in Allah ya sa an kawo ta. Allah ya jikanta, mata gafara. Allah ya jikan mai gidanta Ado Bayero. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Allah ya jikan mai martaba Sarkin Zazzau. Allah ya gafarta musu don albarka Annabi Muhammadu. Allah ya jikan Galadiman Kano Tijani Hashim. Allah ya jikan Dan Masanin Kano, Allahu akbar, mai ƙaunar makarantar nan. Allah ya jikan Dan Masanin Kano. Allah ya gafarta masa don albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jikan Adamu Dan Kabo. Allah ya jikan Abacha. To wannan ina da kyau mutum ya tsaya ya la'akari, ya lura Da rayuwa, kaga nan masarautar sarki ce, amma kuma gaba ɗaya daga nan Tsanyawa, iyakar Jigawa, iyakar Kaduna, iya haka gaban Gwarzo, ina ina, mulki ne na gwamnan Kano. Kowane gwamna ne, amma baya wajen, amma mulkin na wajen. To wakilansa da suke wajen su ne amana da ya basu. Ina da ciyaman, ciyaman kuma yana da kansiloli. Ina da kwamishina, kwamishina kuma yana da ma'aikata. To kowa fa akwai amana a kansa, kowa akwai amana, hatta kilina wanda zai shiga ya share ofis, ya goge nan, ya goge nan, akwai fa amana, akwai amana. Mai zuwa ya buɗe ofis da mukulli, akwai amana fa. Karfe nawa za a je ofis? 8 ko 9, akwai amana. Ya kamata mu dinga lura da irin waɗannan abubuwa. Kada mu ɗauka cewa gwamna ne mai laifi, shugaban ƙasa ne mai laifi, minista ne, a'a, duk muna da shi. Wa kullu ra'in mas'ulin an ra'iyatihi. Dukkanin wanda aka ba amana ta kiwo, Allah zai tambaye ka. Ko jaki aka baka, kana da jaki, kar ka dinga sa mar wuta ko ka dinga caccaka masa abin nan dan ya gudu, dan ya sauri. Allah sai ya saka mar fa. In alkiyama ta tsaya fa, ƙarshen an mai ta sa'aluna wai ƙulul kafiru, abin da zai faru, Allah sai ya yi hisabi tsakanin akuya mai ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho ‘yar uwarta, ta fasa mata ciki, tumbi ya fito, ko rago ya ja da baya ya karo da rago ya karya ma ƙaho, ko ya buɗe ma ciki ya kada shi, ko na daji ko na gida, Allah sai ya saka mar. To ina gare ka, ina gare ka kai mutum, ka ɗauka ka farke cikin nan wanka, ka yanke shi, ka make shi da gora ya faɗi su ma, ka buge shi da mota, ka make shi da keke, ka make shi da babur, ka gudu. A'a, akwai hisabi. To duka irin waɗannan ayoyi, kar mutane su ɗauka da mutanen da ake. A'a, kana cikin ganuwar jin daɗinka, ka ji tsoron Allah, ka ƙara jin tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ƙara jin tsoron Allah. Hatta iza fatahana alaihim baban za azabin shadidin idza hum mublisuna. Idan muka kama su da laifin da suka yi, ko kai ko mai mulki ko ni ko mu ko su, duk wanda aka kama, sai ga suna yanke ƙauna daga rahamar Allah. To bari ka ji baiwa da Allah ya maka. Wanda ya maka wannan shi ke kiran ka kar ka zama azalimi. Wanda ya maka wannan baiwa, wannan aya da za a ja ta gaba, ka tsaya kai shiru. Wani ya sa ma wutar lantarki a unguwarku, ka je ka yi tafi, ka yi murna, unguwa ta yi kyau. Wani ya ja maka rijiya, da rijiya ce za a sa guga a jawo, kila ma a ƙauye sai an sa jaki da doguwar igiya, sai wani ya zo ya ma tuƙa-tuƙa, ai ya kyauta. Kafin wata ran wani ya zo kawo ma famfo, ko ba haka ba ne? Wani ya zo kwalbati ne, in za ka gida sai dai ka je mota ka a can, ya zo ya gyara ma kwalbati, ka je da motar ka har ƙofar gidanka, ai ya kyautata maka. Asibitin ka yana nesa, ya kawo maka wani ɗan ƙarami, ya ɗebi 'ya'yan wannan ƙauye ya koya musu aikin asibiti, ya ce ku dawo ƙauyenku ku koyar da ku taimaki 'yan uwa, iyaye da ƙanne, ai ya kyauta. To mai lantarki da mai rijiya da mai kwalbati da mai titi har ma mai gada. To ga wani nan, ga irin aikin Allah nan wanda ba wanda isa yayi. To shi yake nema gare ka ka zama mutumin kirki. Mai ya ce?
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
قليلا ما تشكرون.
Wa huwa alladhi ansha lakum as-sam'a. Allah shine wanda ya kago muku ji, da ya halicce ka ya yi ka, ba a wajen wani ya gano ko ya ji ko ya kwaikwayo ko ya ɗauko samfur ɗin yadda in an yi magana za ka ji ba. Kaga ba ta inda kake jin magana ba, ba ta hanci ba, ba ta baki ba, ta kunne. Ta nan in an kira, ta nan yanzu kake sauraro na, idan kallo na kake kawai, amma jin wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a, shine wanda ya kago muku ji, ba kwafa yayi a wajen wani ba, shine Allah. Dan me ba za ka bi shi ba? In kuma ka saba mar, kai gaggawa ka tuba mana. Kuma kana neman biyan buƙata, roƙe shi. Yana Allah na da kishi, baya so ka raba kafa. In ka raba kafa sai ku bata. Shi za ki cewa wahdahu la sharika lahu, baya son shirku. Amma duk Allah, ‘yan uwa, mu yi tunani, mu ji tsoron Allah, mu daina abin da za mu burge wanda suke sauraron mu. Wani ya ce wai in ka kama Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadiri, wai ka haɗa Allah da abokin tarayya. Ta ina Shehu Tijjani zai zama Allah? Ta ina Abdulkadir Jiyali zai zama Allah? Ta ina shehun anguwarku zai zama Allah? Ta ina za ka mai da babanka Allah ko uwarka Allah? Haba jama'a, a dinga yin haƙuri. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunafiru. Yanzu in ka ji wani mai wa'azi yana faɗa, yana zafi, ina mushrikai da yan ɗarika yake, kalmar ta yi zafi. Mushrikan nan, mushrikai da yan ɗariƙa yake. Shi kuma mai ɗariƙar masu ƙin annabi, maƙiya annabi, ɗan izala yake. Ba riba, babu riba. Mu dinga yin adalci. Yassiru wala tu'assiru. Kawai abin da ya sa Shehu Tijjani, an gaya min jikan Annabi Muhammadu ne. Malami na ya gaya min, ya karanta, ya nuna min, ya faɗa min, kuma na yarda da shi. Ya kuma gaya min, ya ce yan gari ya waye na istighfari 100, in yi salatin annabi, in yi la ilaha illallah. Dan Allah, dan uwa, wanda ya ce ma in kai wannan ka bi shi kafiri ne, kai mushriki ne, ai bai maka adalci ba. To in ya ce ma kafiri ne kai, idan za ka dawo addini me za ka faɗa? A la ilaha illallah. To ai ka faɗa da, ai ka faɗa da. Mu rage zafi. Da Allah ya gaya annabi ya ce walau ku wa bima rahmatin min Allah lintal ko rahamar Allah ce Allah ya kawo mana annabi Muhammad, bai mana addu'ar muhallaka ba. Wani ya zo ya ce yana so ya zina, shi mai shawa ne, aka yi ca annabi ci kuka da shi matso. Yanzu ne wani ke nan taron ku shi ga ta malam, ina sa mun izini in yi zina, kafin ya gama wani ya make shi a nan ya kawo wasa ko? A to amma saboda wanda ya buge shi ba likita ba ne, amma babban likita Annabi Muhammadu sai ya ce ku ƙyale shi ya matso. Kana so a yi zina da babarka? Ya ce a ai kowa ma baya so. Kanwarka? Ya ce kowa baya so. Yarka? Ce kowa baya so. Annabi duk baya so. Ya to duk wanda ka gani, ko uwar wani ko yar wani ko kanwar wani ko kaza, sai annabi dafa kirjinsa ya ce Allah ka yi masa gafara, Allah ka shirye shi. Tun daga nan bai taba sha'awar zina ba har ya mutu. An masa magani, ya gama da allura, ya gama da ƙwayoyin magani, mai maganin ya mara maganin. To amma in kai ne sai duka. Wanda ya zo ya fi tsari a masallaci ba, Ka san dai ban da ƙauyenci ba da za ka zo ka yi fitsari a masallaci. Dan birni zai zo ya fitsari a masallaci? Ba fa dan ƙauye ma irin na Kano ko Jigawa, a'a, irin nasu na da. Ya tsuguna yana fitsari, za a yi ca a kansa. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya dinga wayo dama da hagun, shi ma yana hararar su wasu matsawa. Sai da ya gama, annabi ya ce a kawo ruwa a guga. A kawo ruwa a guga, ya ce a zuba. Aka zuba ruwa, sai ce zo bawan Allah, matso. Ya matso. Annabi ya ce nan masallaci ne? Ce eh ya rasu, masallaci ne. To ba a komai a nan sai ibadar Allah. Ya ce eh. Bai dace da kazanta ba saboda ɗakin Allah ne. Ce eh. Ya yi masa nasiha, ya yi mana nasiha, ya ce na gode, na gode. Sai ce Allah ka ji kaina ni da Muhammadu, ban da sauran, ban da sauran, mu biyu. Saboda me? Annabi bai masa, bai ƙyale shi ba. To kai mai wa'azi da ake so kai lallashi, kai kora. To in ka kore ni, ya zan yi in fahimci abin da nake yi ba mai kyau ba ne? Sai ka lallashe ni a hankali. Kaga istighfarin nan da Shehu Tijani ya kawo, ƙarya yake yi. Salatin nan da ya kawo duk ƙarya yake. La ilaha illallah nan duk ƙarya yake. To naji, to me zan yi yanzu? Ko kuwa ce ka tuba. To na tuban ce me? In ce astaghfirullah? A to ai shi nake yi. Ya zan kada ta Allah ya ce ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, banda shehu. To na ce la ilaha illallah kuma na ce Muhammadu rasulullahi, ba wani shehu, Allah, annabi Muhammadu. To kaga in kana wanda ya sa ka shiga Tijjaniya ko Kadiriya, ai ba da ƙarfin tsiya ya sa ka ba. Nuna maka yake in kana wannan, in gari ya waye, kafin rana ta fito tsaya ka yi istighfari, ka yi salati, ka yi zikiri. Kafin ta faɗi tsaya ka yi istighfari, ka yi salati, ka yi zikiri. Ka yadda da shi. To kai in kana ganin ba daidai ba ne, ba da faɗa za ka yi masa nasiha ba, sai ka bi shi a hankali, a hankali za ka bi shi har ka raba shi da zikirin da salatin da istighfarin. In su kuma kai shi inda za ka yi shi. A bakwa ka kai shi inda za ka yi shi. To yan uwa, kullum wannan Ubangiji allazi ansha'a lakum sam'a, wanda ya kago muku ji, ya fi kowa haƙuri. To kai ba za ka yi haƙuri ba? Shi ya baka, ya ce ma allazi ansha'a lakum sam'a, ya kago ma ji, sai ka je ka zauna ka sa kiɗa a motarka, ka sa kiɗa a babur ɗinka. Yanzu ma an kawo kiɗan ka sa a kunne, kana ta tafiya kana haka, sai kai tsammanin illa ce ta kama mutum, ashe kiɗa yake ji. To maimakon kiɗan, sa Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Ai kaga a cikin wayar hannun yanzu akwai Alƙur'ani, akwai hadisan manzon Allah. In babba ce ba abin da ba ciki. In nan an sa batsa, nan kuma sai a sa alheri. To zubar da batsan, kifi da ƙaya, zare tsokar a hankali, kai hattara da ƙaya. Yi amfani da wayarka ta hannu wajen jin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da ayoyin Alƙur'ani da makamantan wannan, ka jefar da batsar. Batsar sai ka jawo ta take zuwa, in baka ja ta ba, ba za ta zo ba. To wannan Ubangiji mai haƙuri shi ya ƙago muku ji, wal absara, da ido. Kai, Allah, Allah, Allah gwani, Allah gwani. Kalli idanka. Mai babur shi ma sai ya yi ido ɗaya, mai daidaita sahu shi ma sai ya yi ido ɗaya, mai mota sai ya yaya, sai ya ido biyu. Eh? Kai ma sai kai tocilan kuma kai ma saboda duhu. To shi ne wal af'idata, da zuciya. Ji, gani, Zuciya. Amma sai Allah ce kalilan ma tashkuruna, kaɗan ne cikin ku masu mun godiya. To, yan waya zami muna gode wa Allah jin da ya bamu, muna wa Allah godiya ji, mu ji alheri, muna wa Allah godiya gani da Allah ya bamu, mu gode wa Allah ganin, muna wa Allah godiya zuciya da ya bamu. Annabi ya ce ala inna fil jasad mudghah, akwai wata tsoka a cikin jiki, idan ta yi kyau duk jiki ya yi kyau, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ala wahiyar kalbu, ita ce zuciya. To yan uwa, wanda ya maka wannan sai ya lallashe ka ma ka bauta ma, kuma in yace ka bauta masa lada fa zai baka. Yanzu idan ka je bakin kasuwa ko supermarket ko wajen wani mai arziki ya ɗauke ka aiki, share nan, gyara nan, ɗora nan, sai da wannan, ka tashi yamma ya biya ka, ko wata ɗaya ko sati ya biya ka, ai ya kyauta ma, ko ba haka bane? Kai ma da kai aikin ka kyauta. To yan uwa musulmi, mu gode wa Allah ni'imar ji da Allah ya bamu. Tambayi likitan kunne ko ka tambayi mai ciwon kunne, da kunnensa yake lafiya garau, yaya yanzu da kunnen ya ciwo ya je gurin likitan kunne, sai ya ce masa aka 20,000 da wani abu za a haska a duba. To balle ido, kuna ji kullum a radiyo mutane suna neman gudunmawa, wannan neman 100,000, ba fa idan zai dawo kamar da ba, a'a, za dai a ɗan gyaggyara, a ɗan gyaggyara kuma a haƙura, ka yi haƙuri kuma da lokaci. Wani kuma idan gaba ɗaya ma Allah ya ɗauke shi. Ashe jiya da kake da idan, wace godiya kai wa Allah? Haka zuciya, Allah ce kaɗan ne cikin ku masu godiya. Ba ma godiya, ba ma godiya, sai dai mu ce to Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Gashi nan ayyuka irin na Allah, in ba shi ba, ba mai wannan aikin. Mai yace?
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Wa huwa alladhi ذرأكم fil ardi. Allah shine wanda ya dasa ku, ya shuka ku a bayan ƙasa. Ba ka je ka shuka dawa ba kai, aka yi ruwan sama, wani koren ganye ya fito, ya ɗaga, ya yi kara. Haka maiwa da ka shuka, haka gero da ka shuka, haka masara da ka shuka, da ka shuka ta a ƙasa, ba take wurin kai ba, Allah ya saukar da ruwa. Masarar da ka shuka ba matacciya ba ce, Allah ya raya ta da ruwan sama ko da ruwan bayi da ake yi. Allah ne fa yi wannan. Kai kuma ya raya ka da ruwan maniyi, ruwan maniyi na uwa da na uba suka haɗu wajen sha'awa da saduwa, ka zama kai. Amma asalin babanmu Annabi Adamu alaihi salamu, ƙasa, yambu mai danko, da shi Allah ya shi. Mu kuma sai aka yi mu da ruwan maniyi. To Allah ne ya ƙago wannan, aikinsa ne. Amma babanmu Hawwa'u ko kakanmu, wace ne ko kaka? A to haɗi yayinta ne kaka. Kai, wannan baiwa Allah, Allah ya mata kyakkyawan sakayya. Allahu akbar. Shi uba, ita ma uwa. In kaka kuma aka ce to kaka ma ai kakanka ma ina zama uba ko? Duk da haka ake tafiya haka. To Allah ya kago wannan zara kun fi ya shuka ku a bayan ƙasa, ka zauna a ciki kwana 40 kaza, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza.
Kuma Allah yana gadin ka a mahaifar da ya ajiye ka, shi yake gadin mahaifar. Gadin wannan mahaifar bai hana ya gadin waccan mahaifar ba. Ta Ilori ba ta hana ta Legas ba, ta Madina ba ta hana ta Amerika ba, ta Rasha ba ta hana ta China ba. Duk shi kada yake wannan aikin, wahdahu la sharika lahu. In akwai mai yi kuma ya zo yayi, in akwai mai yi ya zo ko ya fito ya nuna yayi. In akwai wanda ya riƙe wannan saman ko da shi aka taimaka aka ɗaga ta, ya goce ya ga za ta faɗo, ko kuma ya ce ba ruwansa, ko kuma wani ya zo ya ce kai jama'a, daren nan ya mana tsawo, za mu jawo rawashi wayewa gari kawo, ko wayewa garin ta yi tsawo, bari mu jawo dare, jama'a a rufe rana. Ka wahala rufe rana ba za ka iya ba. To wannan Ubangiji da yake mana wannan da ni da kai, wannan Alkur'ani da Allah ya saukar Annabi Muhammad, kira yake yi cikin nutsuwa da hikima. Shi yasa nake cewa 'yan uwanmu masu wa'azi a daina zafi, mu daina zafafawa. Wanda imana wannan haƙuri yake da mu, kuma a cikin lallashi. Udu, abin da ya gaya annabi kenan, udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Allah ce Muhammadu, kai kira ga addinin Ubangijinka da wa'azi da hikima, ba da faɗa ba. Yanzu duk mai wa'azin da yake duniya bai kai Annabi Musa ba, ko ya kai? Kuma duk mai sabo yanzu a duniya bai kai Fir'aunu ba. Annabi Musa annabin Allah ne, Fir'auna ba mai sabo ba ne, cewa ya shi Allah ne, ana rabbukumul a'ala. Akwai sabon da ya wuce wannan? Amma mai Allah ya ce da Annabi Musa? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. To kai kana son ka ɓata waɗansu, ka zagi wasu, a yi ma kabara. Duk inda ka jana irin wannan, wani aka taba shi ne aka ɓarke da sowa, Allahu akbar, an ɓata wani, an more. Kai hattara, karka je ka mutu ba imani. Gashi ba ma Alƙur'ani ba, a'a, malam mai Ahalari abin da ya ɗebo da ya ce awwal ma yajibu alal mukallafi me na tasihu imani, farko abin da yake waje ba ko ya inganta me imaninsa. To na suma ma'rifatu me ma yasulu bihi ka hakamin me. To bari ka ji, bari ka ji, da ni da ku ma ga wanda zai fita daga nan. Kirga za ku dinga yi, ku dinga kirgawa da Allah. Wajibu alaihi, yana waje ba gawa, an yi hafiza ala hududillahi, ya kiyaye mai dokoki, wato iyakokin Allah. Yanzu nan Fage local government ne, da kayi nan ka shiga Dala. To ka kiyaye dokoki na boda tsakanin Fage da Dala, tsakanin Fage da municipal, haka ne, tsakanin nan da Tarauni, ai boda ce, akwai ciyaman, akwai kansiloli, kowa da boda. To kai masallaci ana so ka kiyaye wai kifa inda amurhi wa nahaihi, ka tsaya inda Allah ya umarce ka kuma ya hane ka. Biyu, wai tuba ila Allah an yas qabala an yaskhad alaihi, ka tuba ga Allah kafin Allah ya fushi da kai. To me sharadin tuba? Annadamu alama fata, yin da na sani. Wannan ya tume Allah ya gudu ila zan fi ma baki alaihi min umrihi adalla. Wallahi lahu an yu'akhkhira tawbata wala yaqulu hatta yahdini Allah fa innahu me wal khizlani Wa damsul basirati. To gashi, wajibu alaihi hibzu lisanihi min alfahsha'i. Ka kiyaye harshenka, ba wai ka tara littattafai a baya, littafi wajen guda 100 kana ado da shi. Malaman da ba sa yi, littattafan nasu ne, Shimawi ne, Agari, Izziya, Risala, sun Muhtasar, su ne a gefe. Allah sarki, ba ma ya so ka ce masa malamin algata masa ya ce a almajiri, algata masa ce a almajiri, almajiri, almajiri. Shashe ce aha. Kowa Shehu yanzu, kowa Shehu. To ya baka yi, yan uwa musulmi? Ka yi mai ka kiyaye harshenka don Allah. Da ni da ku, daga safiya zuwa faduwar rana, akwai wanda bai karya ba? Akwai wanda yau bai yi da wani ba? Daga wayewar gari zuwa ka koma bacci, ka kiyaye harshen? War kalamul qabihi, da mummunan zance akwai. Wajib alaihi hifzu menene basarihi anan nazari ila harami, kiyaye ido daga kallo zuwa haram. Yau mace nawa ka gani, mace nawa na gani? Kuma kallon ba ɗaya ba irin na larura, a bayan an kalla ɗin bisa kuskure, kuma shaidan ya ce sake maimaitawa, ka sake kallon. Wai ji ba lai mai hibzu jawarihi mastada'a, ka kiyaye gabanka gwargwadon hali. In za ka yi soyayya, ka yi soyayya danwa. In za ka yi ƙiyayya, ka yi danwa. Wa ya bil ma'arufi, ka yi horo da aiki na gari, ka yi hani da mummunan aiki. Wannan shi ne sunna. Wai to gashi nan, wai haramu alaihi alkazibu, an haramta ma ƙarya. Da yake nan Allah ya jiƙe Malam Sani Dirbin Sambo, ina nan baya na zo ne ce wau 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 ɗin nan da yawa. Wal gibatu, da yi da mutane, al gibatu ashaddu min zina, yi da mutum ya fi zina tsanani. Ya Rasulullah, ya ce me yi da mutum in ya tuba sai mutumin ya yafe ma. Yanzu mace ta wuce nan kace mata karuwa, in ta ƙara ka sai ma bulala 80, ka yi zinar da ita. In ka ce eh, ka yi. In ta ce ƙarya yake mun, in ka yi kirarin zina sai a yi maka laifi, sai a yi maka bulala ko a yi ma haddi. An gane wannan mimatu, Allah ya rubuta ƙofa aljanna, ke aljanna haramun ce bisa kowane annamimi wanda zai ɗau zance a nan ya kai can, ya ɗauki na can ya kai can don ya haɗa rigima. Ta wal kiburu, da girman kai, kana takawa ka isa. Wal ujubu, yaya jiji da kai. Wariya, an hana kariya, ka yi abu ba don Allah ba, don a faɗa. Wasu matu wal hasadu, da hasada, Allah ya ba wa da wani mukami, kana bakin ciki, kana nema Allah ya sa abin ya kauce. To wal hamzu wal lamzu, ka gani wannan? To an hana ka wannan, an hana ka wazina wannan zai ajnabi, da kallo zuwa wata mace, wa talazzaz bi kalamiha, da jin daɗin zancenta, wa kula amwalin nasi, da cin dukiyoyin mutane, bigayar ɗibi nafsin, ba da san ransu ba. Ina roƙon mutum, samu wani mutum ɗaya da Allah da ya ƙetare waɗannan, da Allah ya tashi don yi mana addu'a. Wa kullu bin shafa'a, da ci da ceto.
Akul bi shafa'a, ci da ceto, wai dan kai alarama ne, kai gwani ne, kai halifa ne, kai wane ne, an je kasuwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ai wannan da kai dama wannan muka za algati malam, algati malam, algati malam, wallahi 10,000 ake sai da shi, amma tuna malam ne 7,000. Ukul bi shafa'a, ukul bi dini, ka ci da addini. Ba a so ka je ka siya yadda ake sai da, kar ma ka je tura so. To ya za a yi? Au biddini, ko da addini, wata akhirin salati an auqatiha, da jinkirta sallah da barin lokacinta. La yahillu lahu suhbatu fasiqin. Wannan awwal ma jiba alal mukallafin nan, an hana ka abota da fasiki. Wala mujalisatuhu, yaya da zama da shi in ba da larura ba. Wala dilibar ridal makhluqina, an hana ka ka nemi yaddar mutane bisahudil khaliqi ko bisahudil khaliqi, da fushin Allah. Ka yadda mutane su yadda da kai, amma Allah kuma ya fushi da kai. Ka yadda kana neman yaddar mutane amma da fushin Allah. Mu ƙara gaba, la ta'ata li makhluqin, babu bi ga abokin halitta cikin saɓan mahalicci. To wani ya ce maka wani eh to ga fa abin da ake kasan mun zo da nan bururuwa ke yi, muna kaza haka da kaza da kaza, ci to ranka da shi kenan sai aika wannan. A'a, kar ka yadda, Allah zai fushi da kai. Wallahi an yi fa'ala filan hatta ya alama hukumar lahi fi, duk abin da zaka yi wallahi kar ka kuskura ka yi sai ka san hukuncin Allah akan abin. Yan uwa, wannan fa ahalari ne. In dai za ka kirawo kanka kai tsarkakakke ne ahalus sunna, ka tsarkaka, ka ƙetare wannan? A'a, ni ban sani ba, ni dai ban ƙetare ba, kai ne dai ban sani ba, da yake na ganka mai ruwan masu tsoron Allah, ban sani ba ko ka abin ne. To mutumin da ba mu kowane ɗaya daga cikin wannan hadari ne, kowane ɗaya zai iya kai ka wuta, kowane ɗaya zai iya sa ma fushin Allah. To kana ta faɗa, ka karanta ƙur'ani, kai lallashin mutane. Yanzu da Allah ya yi maganar nan, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce wa huwa allazi an sha'a lakum sam'a. Allah ya ce ni ne na ƙago muku ji da gani da zuciya. Can ya ce ni ne mu kaza, ni ne mu kaza. Ashe wanda ya maka wannan, yanzu mutumin da ya zo ya ce ba ni na sa muku wutar lantarki ba, kai ne ranka ya daɗe, ba na gyara muku kwalbatu ba, ni kai ne ranka ya daɗe, ba na ja muku rijiya ba ne tuka tuka da kuna jawo ruwa da jaki da doguwar igiya, kai ne ranka ya daɗe, da kuna bin wannan hanyar ranka ya daɗe ba ma bi, ba sai da na zo ba, ba ni ne muku doguwar gada ba, kai ne, ba ni ne muku yan gajeriyar gada ba, kai ne. Ba za a yi tafi ba? To wanda ya maka wannan yana ce maka yayi, kana cewa kai ne yayi. To Allah da ya maka wannan wanda ba a siya da kuɗi, ya za ka yi mar? Wace biyayya za ka yi mar kai kuma? Ko rashin kunya za ka yi? To shi kuma annabin da ya zo ma da wannan saƙon Allah ɗin, me ya kamata tsakaninka da shi? Wanda ya zo maka nan ya yi sallama, jama'a assalamu alaikum, lafiya lafiya, a wani da ya turo ne ce rumfan nan ta yi kaɗan, za a zo gobe a auna, za a yi ta daga nan zuwa can bakin titi, nan ma za a yi daga nan zuwa waccan rumfa, nan ma za a yi daga nan ta je har can, ko da ruwa ake yi, sai ya za a yi shi ga madalla kai mun gode, ai mana godiya, ko ba haka ba ne? Wani ya sa randa a nan da moda ana ɗiban ruwa, wani ya zo kwarfa ya leƙa ya ai ruwan ya ƙare. Sai wani ya zo kwana biyu, sai ga pipe na famfo ya taho, ya taho har gindin randar, ka kwance ruwan famfo kama rabu da randa, ba za ka gode mar ba? To yaya Ubangiji da yake maka wannan ayyuka, yaya annabin da ya kawo maka alkur'ani, Ya kawo ma shiriya. Ya kamata yan uwa, wani abin mun san akwai shedan da zuciya. Annabi Yusuf alaihi salam yana cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Yace ba zan iya wanke kai na ban ce ni mutumin kirki ne, in ji Annabi Yusuf. Inna nafsa, ya ce, la'ammaratun bisu'i. Annabi da ya zo zai bar duniya me ya ce? Yace rabbi kad ataitani min al-mulki. Allah sarki, ya ce Allah ka bani mulki, wa allamtani min tawil al-ahadith. Allah ka sanar da ni fasarar mafarki. Allah kai ne mahallicin sammai da ƙasai. Yayi wa Allah godiya, ni'imar sama da ni'imar ƙasa, ba abin da idan ka ya gani wanda ya fi sama da ƙasa girma. Sai ce anta wali fi duniya wal akhirah. Allah kai ne majibancin lamarina a duniya da lahira. Tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina mai sallamawa, wa alhiqini bisali na Allah ka haɗa da yan uwana annabawa. To kai nan ka ce kai Ahlus sunna ne, ka tsaye da gemu, ka ɗage wando, kai kuma wani ya zuga ka, ka yi carbi da tutoci, kana isa gifari da safe, kai kuma ka ce kai dan dariƙa ne, wani ya ce ma kai dan haƙiƙa ne, shagiya, izina, duk abin da za ka yi sai ka shiga aljanna. Ya cuce ka. Shehu Tijjani haka yi, Sheikh Ibrahim na haka yi, rahmatullahi alaihim, haka suka yi. Ka cutu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To ga dai ayyuka na Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qalilan ma tashkuruna wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa ilayhi tusharun. Kuma ga Allah za ku tashi. A'a, da ya shuka kai ka fito, ita dawar da ka shuka ta fito, ba a maka tuwo ba, bai zama kashi ba, ba ka zubar da shi ba a shadda. A to kai ma da ka tashi din aka halice ka, a kwana a tashi yaya? Sai kabari, sai kabari. Kar ga wannan taron namu, wallahi sauro Allah sai ya tada shi ranar alkiyama. A lokacin da ya sauran bakaran ka taimake shi. Saboda haka duk abin da ka gani ɗin nan, wa ilaihi tusharuna, Allah ce gare ni kuma za ku tashi. Wata rana yanzu an tashi, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ma ya tafi aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. To gashi nan Allah yana gwada mana, ya ga ina gaya mana ayyukansa. Wani zai iya, ministan ruwa ba zai iya baka ruwa ba wallahi. Ministan mai ba zai iya baka fetur ba, sai ya haƙo a ƙasa. Fetur ba ƙasa yake ba. Ministan gas, kai iska gas ɗin yanzu ka san da take? In ban da ƙudurar Allah, ya za a sanar da mutum inda gas yake har ya haƙo? Amma a iya haƙo kwalli da gishiri haka ana samu a ƙauyuka. Amma iskar gas, fetur, ko da yake duk ƙarshen zamani manzo Allah ya faɗa za su zo. Allah ya ƙara matsira da aminci. To ga wani aikin nan na Ubangiji mai ya ce:
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake rayawa kuma ya kashe. To akwai lokacin da ɗanka yake girma jariri, in gari ya waye kana ganin girman, a dinga ja, ka ce aiko ya ja, washe gari ya ja. A'a, lokacin da yake jan ɗanka yana rigingine, yana da ciki, ba zai iya tashi ba. Lokacin da zai koya mar tashin baka nan, sai dai ya tashi. Lokacin da zai koya mar ya tashi tsaye baka nan, ko uwan ma tana kicin, ko uwan ma tana bacci, sai ta ga ya tashi. Ko da ta ce mata ta to ne ma take ya daga kafa ɗayan ya sauke ya sake daga ɗayar. Ai da baya iya daga kafar, sai dai ya miƙe ya tsaya tsaye cak. To Allah ne ya nuna masa yadda zai daga, Waye koya wa tattabara ta sauka ƙasa ta ɗauko tsinke ta sa a tukunya? Kai koya mata? Waye koya wa gado saƙa? Kai ka je ka ga in ta faɗo ƙasa saƙar gado, ka ga saƙar da gado yake yi ko wani tsuntsu, har ma ya je nemo wani gashi mai laushi ya sa a ciki saboda inda zai ƙyanƙyashe ɗansa, ɗan ya samu laushin shimfiɗa. Tsuntsu wa zai koya mar? Sarkin tsuntsaye ne ya koya mar komai? Wannan duk Allah ne yake gwada mana wannan ni'ima. Mu ji tsoron Allah, in mun saba mar mu tuba, in mun kauce mu dawo, mu ɗauka kuma shi kada ya isa yi. Ya iya haɗa ka dai da wani ya taimaka maka, amma sai ya yadda. Wa mata sha'una illa an sha Allah. To Allah shi ne wanda ya huyi wa yumitu, ke rayawa kuma ya kashe. Ko da wani ya kashe wani dai kwanansa ne ya ƙare, sai dai ya zama sababi. Wala kutulafin lail wan nahar, sabanin dare da rana nasa ne. Yanzu ba dare ba ne nan? A wani garin yanzu ba a yi sallah, wani garin yanzu akwai rana tangaran, yanzu haka akwai rana. Wala kutulafin lail wan nahar, wani garin kuma yanzu alfijir ya keto. To ashe ranar tafiya take yi. Wa shamsu tajri zalika taqdirul azizul alim, tana tafiya. To shine Allah yake cewa afala taqiluna, ba za ku yi hankali ba? Ku da kuke jin wannan ayar ba ku da hankali? To ai ya kamata ku yi hankali, kar ku zama dabbobi. Na'am.
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Duk wannan abu da Allah ya ce ina ni nake kaza, ni nake kaza, ni nake kaza, bal bar wannan zancen ka ji wani. Kalu, waɗannan shakiyai sun faɗa mislu ma qalal awwaluna, irin yadda shakiyan da suka faɗa, sun buji sun burtsewa Ubangiji, sun yi abin da ransu ya ga dama. Mutan da ɗin me suka ce?
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Wani suna cewa a iza mitina, shakiyan da kenan har na zamanin Annabi Muhammadu sun yi wa Annabi wannan rashin mutuncin. To sun yi wa Annabi wannan rashin mutuncin. A iza mitina kunna turaban, yanzu Muhammadu, wannan wa'azin da kake mana, idan muka mutu muka zama ƙasa, wai zama kashi. Wani ma an ce ya taba yago wani kashi a jikin ko bango ne ya dinga mutsike shi, yanzu mun tayi za mu zama kamar wannan, mu tashi. Allahu akbar. A inna lama ba'usuna, yanzu Allah zai tashi mu kenan kiyama mu tashi. Kai, wai ba su yadda ba. Me suka ce?
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Kafiran Makka da sauran kafiran duniya, mu nan wannan ayoyi na baya da Allah ya karanta mana mun yadda, kuma Allah mun yi laifi, Allah mun tuba. Amma su mai suka faɗa? Kaga ba ganin annabin ba ne, a su sun ga annabin, amma ganin ya zame musu musiba dan ba su yi imani ba. Mu kuma Annabi ya ce akwai yan uwana da za su zo bayana, za su yi buri ina ma za su ganni, ina ma mutum zai ciye da duk abin da Allah ya bashi na dukiya don ya ganni. Shi ya Rasulullahi, mu ba yan wanka ba ne? Annabi ya ce ku sahabbaina ne, amma waɗancan yan uwana ne da za su zo nan gaba. Ɗayansu zai buri ina ma ya bayar da duk abin da ya mallaka saboda ya gani.
To ga wani ya ga annabin ya gaya wa annabin bakar magana. To Allah ya sa muna cikin wanda annabi ya ce ‘yan uwansa. In Allah ya taimake mu muka fada cikin wannan, shikenan mun yi sa'a. Ga Bilalul Habashi, dan Afirka ne, mu ma yan Afirka, ko ba ka ba ne? In can Laraba sun ce Laraba, to ga dan Afirka, dan uwanmu ne. Allahu akbar. Laqad uidna nahnu aba'una, an yi mana alƙawari mu da iyayenmu. In ha ko haza min qablu, an gaya mana tintini. In haza illa asadirul awwalina, wannan abin da Muhammadu yake karanta muku, in ji shekiyan maka, tatsuniya ce irin ta mutan da. Ka ji abin da suka faɗa? To me aka gaya musu?
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Qul, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ce musu: limanil ardu wa man fiha. Shin wai ƙasa nan, wannan ƙasar da ake takawa, wai ta waye ne? Ta waye? Waye halice ta? Waye hore kuke taka ta? Sai quluna lillah, zaka ji sun ce Allah ne. To qul, Allah ce musu: afala tattaquna, ba kwa ji tsoron Allah ba? Ma fasara wannan gobe. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya kiyaye mu, kiyaye baya. Mun samu labarin rasuwar matar mai martaba Sarki Ado Bayero marigayi, Allah ya gafarta musu dan albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mahaifiyar Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma mai martaba Sarkin Bichi, shi ma duk mahaifiyarsu ce, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya kai rahama kabarinta don albarkar manzo Allah. Kuma iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Istighfari 10, Allah ka yafe mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu.
Amin.
Akwai Alhaji Sani Sifikin, shi ma da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Da Alhaji Baba na Bego, Allah tare suke dama a gidan Alhaji Aminu nan tata, Allah ya musu gafara. Alhaji Aminu, Allah ya kara lafiya. Alhaji Sani Buhari Daura, dokta, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya da albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mai girma walin Daura, Alhaji Muhammadu Sani Daura, Allah ya masa baiwa, Allah ya kara masa baiwa, Allah ya kara masa baiwa, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya raya masa zuriya, Allah ya sa a gama lafiya. Fatiha da Salatul Fatihi. Akwai Alhaji Bello Isa Bayero, shi ma da kwanan Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Alhaji Bello Isa Bayero, Allah ya fi mar, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa da makocinsa ABM, Allah ya ji kansu, Allah ya sada su da rahama, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. ABM, Allah ya fi mar, Allah ya masa gafara, Allah ya gafarta masa. Masoyin makarantar nan ne, Allah ya fi mar. Fatiha da Qul huwallahu ahad. Akwai ɗaya makocin nasu, Alhaji Ira mai taya, duk a layi ɗaya suke. Allah ya ji kan Alhaji Ira mai taya, Allah ya masa gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Akwai ɗana ɗan Alhaji Ɗahir Mangal, wanda Allah ya masa rasuwa shi ma kwanakin baya. Ɗan Alhaji Ɗahir Mangal, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa, Allah ya raye sauran yan uwan nasu, Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka. Fatiha da Qul huwallahu.
Kar mu manta da Alhaji Shehu na ƙwarai, Allah ya masa gafara, mai son makarantar nan, Allah ya fi mar, Allah ya masa gafara, Allah ya kai rahama kabarinsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu. Iyalan Alhaji Gashash sun kawo alƙur'anai da wajen guda 13, to Allah ya wa yaran albarka. Mahaifin nasu Allah ya ji kansa, in ya jikoki ne suka kawo, to Allah ya ji kan kakan nasu, Allah ya kai rama cikin kabarinsu. Akwai Muhammad Gashash, shi ma da Allah ya masa rasuwa, sarkin samari a Kaduna, Allah ya ji kansa. Muhammad Gashash, Allah ka yafe mar, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya faranta masa, Allah ya faranta musu gaba ɗaya dan albarkar manzon Allah. Fatiha da qul huwallahu. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. Wannan makaranta muna roƙon Fatiha, muna da buƙata akan wannan makaranta, Allah ya biya mana, Allah ya faranta mana, Allah ya tsare mana makarantar, Allah ya tsare mana al'umma makarantar, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya yafe mana kuskuren da muka yi, Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan faɗin, Allah ya faranta mana, Allah ya faranta mana. Da mu karanta Fatiha.
الحمد لله رب العالمين.
Yadda kuke da buƙata, ni ma ina da tawa, ni ma ina neman Fatiha, Allah ya biya mun ta buƙatar, kai ma ka sa taka, Allah ya biya mana gaba ɗaya. Wanda suka aiko mu musu addu'a daga ko ina cikin tarayyar Najeriya, Allah ya biya musu buƙata. In iyaye ne suka mutu, Allah ya ji kansu. In buƙata ce, Allah ya biya. In dafa'i ne, Allah ya tsare mu gaba ɗaya, Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kiyaye mu dan albarka Annabi Muhammad. Bi sirril Fatiha.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة. الله يبارك الخير.